Shugaban Najeriya ya tafi ƙasar Gambia wajen bikin rantsar da shugaba Adama Barrow. 'Yan bindiga sun tashi garuruwa tara a jihar Kaduna. Wasu 'yan Najeriya sun buƙaci a gaggauta yin shari'ar Nnamdi Kanu. Harin ƙunar baƙin wake ya kashe mutum huɗu a babban birnin Somaliya. Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a labaran Eagle 24. Yau muna 16 ga watan Jumada Thani, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan Janairun shekarar 2022. Sunana Maryam Usman na gado, ga kuma cikakkun labaran. Wasu 'yan Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar Najeriya ɗaya, wato One Nigeria, sun nemi a gaggauta shari'ar Nnamdi Kanu tare da nuna goyon baya da cewar ƙasar ta ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Augustine Anthony Tobechukwu ɗaya ne daga cikin masu zanga-zangar goyon bayan Nijeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya. Ya ce mutanen Najeriya a matsayin 'yan ƙasa ɗaya dunƙulalliya za su amfani juna. A cikin kotun bayan ƙin amincewa da zaman kan sabbin tuhume-tuhume 15, ciki har da wanda gwamnati ta shigar ranar Litinin, ɗaya daga cikin tawagar lauyoyin Nnamdi Kanu ya ce ƙarin tuhume-tuhume takwas da gwamnatin Najeriya ta yi cikin ƙasa da sa'o'i 24 kafin zaman bai dace ba. Sai dai ƙungiyar One Nigeria ƙarƙashin jagorancin Muhammad Salih Hassan ta gudanar da tattakin lumana don neman gudan nuna goyon baya ga ƙasar ta ci gaba da zama tsintsiya ɗaya, yayin da zaman kotun ta buƙaci kotu ta gaggauta yin shari'ar a rufe babin wannan al'amari na Nnamdi Kanu. A wani labarin kuma, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a yanzu haka ya sauka a ƙasar Gambia a yau domin halartar bikin rantsar da shugaba Adama Barrow a wa'adin mulki na biyu. Wata sanarwa da kakakin Buhari Malam Garba Shehu ya fitar ya ce shugaba Barrow ne ya gayyaci Buhari wajen bikin rantsuwar wanda za a yi a Banjul, babban birnin ƙasar. A cewar Shehu, shugaba Buhari ya samu rakiyar ministan kula da harkokin waje Mr. Geoffrey Onyeama da mai bada shawara kan tsaron ƙasa Manjo Janar Babagana Monguno, sai daraktan ma'aikatar tattara bayanan sirri ta ƙasa Ambasada Ahmed Rufa'i da sauran kuma manyan jami'an gwamnati. A ƙarshe sanarwar ta bayyana cewa shugaba Buhari zai komo Najeriya da zarar an kammala bikin rantsuwar. A nan kuma, a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da kashe wasu 'yan bindiga da kuma ceto mutanen da aka sace, al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun ce bayan hare-haren da 'yan bindiga suka yi sanadin tada garuruwa sama da tara cikin mako ɗaya, a ranar Talata ma 'yan bindiga sun sake tare hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari kuma sun sace mutane da dama. Garuruwan da suka hada da Kungin Ɗan Bauchi, Kimbi, Katagagi, Damari, Shirya da na daga cikin waɗanda 'yan bindigan suka tashi mutanensu baki ɗaya cikin mako guda, kamar yadda ɗan masanin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Abdulra'uf ya tabbatarwa da majiyarmu ta VOA. Da yawan masana harkokin tsaro dai na ganin muddin ba a afkawa 'yan bindigan da ke cikin dazuzzukan arewa maso yammacin Najeriya a lokaci guda ba, matsalar hare-haren 'yan bindiga ba za ta kawo ƙarshe cikin takaitaccen lokaci ba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla mutum huɗu ne suka mutu sannan kuma fiye da 10 suka jikkata baya da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da bam a wani shagon shayi da ke wajen wata cibiyar horar da sojoji a gundumar Wadajir da Mogadishu, a cewar 'yan sanda. 'Yan sandan sun ce ɗan ƙunar baƙin waken ya shiga wajen kamar abokin cinikayya, ya zauna yana shan shayi, bayan ɗan wani lokaci kaɗan sai bam ɗin ya tashi, inda ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin wanda ya faru a ranar Talata. Daga ɓangaren wasanni kuwa, ga wakilinmu Abdulrahman Usman ɗauke da cikakken rahoton.
Sabon Ta yi waje da ƙasar Ghana a gasar cin kofin nahiyar Afirka bayan lallasa ta da ƙwallaye 3-2 a karawarsu ta jiya Talata, wadda Ghana ta karkare da 'yan wasa 10 bayan baiwa ɗan wasa Andre Ayew jan kati. Rabon Ghana da ficewa daga gasar a matakin rukuni tun shekarar 2006, yayin kuma rabonta daga kofin gasar gida tun shekarar 1982. Ko da yake ta kai wasan ƙarshe a gasar shekara ta 2010. Ficewar Ghana daga gasar zai ƙara matsin lamba ga mai horarwa Milovan Rajevac, wanda ya fara sabon wa'adi a watan Satumba da ya gabata bayan ƙarewar kwantaraginsa na farko. Abdulrahman Usman, Eagle.
To an gaida Abdulrahman. Kuma da labarin wasannin muka kawo ƙarshen labarin. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, sai mai haɗa hoto Tasiu Nuhu Abdullahi, mai tace hoto Ahmad Ewai Daneji, sai kuma ni da na karanta Maryam Usman Nagado nake cewa mu huta lafiya.